خل القرآن يسدده، خلق القرآن ويرشده، يسعى في العلم ويؤثره، ويثابر فيه ويسنده، أولى حق لا يغفله حق المولى فيوحده، ينقاد لشرعة خالقه ليس الشهوات تقيده، إن سمع أو رأى كثر أضحى لله تعبده.
أعوذ بالله من شرور أنفسنا من سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau 25 ga watan Ramadan, hijiran manzo sallallahu alaihi wa alihi sallam daga Makka zuwa garin Madina 1443, wanda ya daidai da 26 ga watan 4 miladiya 2022. A ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma a cikin Suratul Baqara, a jiya mun ƙara shi tafsiri a cikin aya ta 37, a inda Allah ta'ala yake cewa talaka Adamu min rabbihi kalimatin fataba alaihi innahu huwa tawwabur rahim, wanda ke muke bayanin ayin da abin da ayin ta kunsa da kuma muhimman al'amura da suke cikin ayin da ya kamata mu ɗauki darasi a kansu. To yau insha Allahu za mu ɗora akan aya ta 38 daga cikin ayoyi na cikin Suratul Baqara din. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. قلنا اهبطوا منها جميعا، فإما يأتينكم مني هدى فمن تبع هداي فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Na'am. Allah ta'ala yake cewa wa qulna habitu minha jami'an. Qulna habitu minha jami'an. Ku sauko daga gare ta gabaki ɗayanku. Fa imma ya'tiyannakum minni hudan. Idan shiriya ta zo muku daga gare ni, faman tabi'a hudaya, duk mutumin da ya bi shiriyata, fala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Ba za su yi ainihin ji tsoro ba, babu tsoro tare da su, kuma ba su yi bakin ciki ba. Da wannan aya tana mana bayanin cewa lokacin da Allah ta'ala ya amshi tuba na annabi Adam alaihi salatu wassalam, sai Allah ta'ala ya ce duka su sauko zuwa wannan doron duniya din, wannan ƙasa ɗin. Idan shiriyar Allah ta zo musu, wanda ya amshi wannan shiriya ɗin babu tsoro tare da shi, kuma ba zai bakin ciki ba. Wannan shine mafaran saukowa ɗan adam a wannan doron duniya ɗin. Sannan kuma daga baya Allah ta'ala zai biyo da shiriya zuwa gare su. To a nan wajen mun karanta a baya kwatankwacin irin wannan aya ɗin, kamar inda Allah ta'ala yake cewa fa azallahuma ash-shaytanu anha fa akhrajahuma mimma kana fi wa qulna ihbitu ba'dukum li ba'din adu wa lakum fil ardi mustaqarrun wa mata'un ila hin. Mun karanta a baya Allah ta'ala ya ce dai ku sakko sashin ku zuwa ga sashi za su zanci makiya, sannan kuna da matabbata a bayan ƙasa da jin daɗi zuwa wani lokaci. Nan kuma Allah ta'ala ya ƙara cewa qul nahbitu minha jami'an, duk ku sako gaba ki ɗin. To nan menene hikimar da Allah ta'ala ya maimaita qul nahbitu minha jami'an, ya maimaita a nan, ya ambata al-ihbat an wajen, me yasa hakan? Bayan ya riga ya ambata a baya wa qul nahbitu Ba'dukum li ba'din adu. Me hikimar hakan? To an wajen malamai sun zo da zantuka kamar guda uku akan hakan. Wasu suna ganin takarrar ihbab, Allah ta'ala ya maimaita lafazi na ainihin sakkowa saboda ma'anar da take gaba ta yi daidai da ma'anar take baya can wajen, inda Allah ta'ala ce qul nahbidu ba'dukum li ba'din adu ɗin nan yayi daidai da wannan qul nahbidu minha jami'an imma ya'tiyannakum minni hudan faman tabi'a hudaya wala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Suka ce suna da alaka da juna a wajen siyaki maganarsu. A can Allah ta'ala yana tafa azallahu mashaytana anha fa akhrajahuma mimma kana fi wa qul nahbidu ba'dukum li ba'din adu wa lakum fil ardi mustaqarrun wa mata'un ilahin. Nan kuma ya ce qul nahbidu minha jami'an fa imma ya'tiyannakum min hudan faman tabi'a hudaya fala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Suka ce suna da alaka da juna, shi yasa Allah ta'ala ya ƙara maimaita wannan din. A can wajen Allah ya ta'ala za ku sauka, ku sauko dukan sashin ku zanto sashi ga makiya, mana annabi Adam da Hawwa da zuriyar shi da shedan da ya ziga su ya kwadaitar da su wajen cin wannan itaciya din, su sauko daga nan aljanna din, sashin su ga sashi za su zanto makiya. Nan kuma Allah ta'ala sai ya ce wa qul nahbidu jami'an, duk ku sauko ga baki ɗayan ku, fa imma ya'tiyannakum min hudan. Can an ce sashin annabi Adam da matar shi da zuriyar shi da Iblis za su zanto makiya ga juna. Nan kuma Allah ce ku sako ga baki ɗayan ku, shiriya za ta zo muku daga gari, wanda ya bi daga cikin ku babu tsoro tare da shi, babu kuma anin bakin ciki tare da shi. Aga a wancan karan farko din sauko wanda aka ce ayi tsakanin shedan da annabi Adam da zuriyar shi za a zo abokanan gaba. Wannan kuma sakkowa ta bi da Allah ta'ala ya ƙara maimaita a nan wajen shine sakkowan da za ku yi, ba zan baku haka nan banza ba, zan aiko muku da shiriya. Wanda ya bi wannan shiriya din ba zai ji tsoro ba ko ba zai bakin ciki. An bayyana wannan ko? To wannan shine zancen farko da wasu daga cikin malamai suka ce wannan shine alaka tsakanin wannan wa qulna habidu minha jami'an da kuma wancan wa qulna habidu ba'dukum li ba'din adu, shine alaka suke. An bayyana wannan. Sannan zance na biyu kuma suka ce an maimaita ihbidu ɗin nan ne litta'kidi, dan ƙarfafa cewa lallai za su baro aljannan za su dawo nan doron duniya, lalle za su sauko gaba kiɗin su, ƙarfafa Allah ta'ala yi. Sannan zance na kuma suka tafi akan cewa innal ihba, wannan sakkowa da Allah ta'ala yi wancan na farko ɗin nan, fa azallahum ash-shaytan wa qulna habidu ba'dukum li ba'din adu, na farkon can duka ake suka ci min aljanna, daga aljanna ne aka sauko da su ila sama'id duniya, zuwa ga wannan sama ta duniya din. Sannan kuma sakkowa na biyu qul nahbidu ba'd qul nahbidu minha jami'an ɗin nan, shi kuma min sama'id duniya suka ci ila al-ard, zuwa nan doran duniya ƙasa kenan. Amma wannan bai dalili da nasi. Amma wancan cancan guda biyu duk suna da alaƙa da juna. Alaƙan da suke da shi, wancan sakkowa na farko da Allah ta'ala ce su yi dan tsakanin annabi Adam da Hawwa'u da zuriyar annabi Adam din da shi shedan din a samu gaba tsakaninsu, dan za su dinga jin haushin shine sanadiyan sakkowansu daga aljanna zuwa nan doron duniya. Shi kuma yana jin haushinsu saboda su ne sanadiyansu Allah ta'ala ya la'ance shi. Sannan maimaitawa na biyu kuma da Allah ya yi to shine da na ce ku sako nan ba zan baku haka nan banza ba, zan aiko muku da shiriya. Wanda ya bi wannan shiriya din ba zai tsoro ba kuma ba zai bakin ciki ba. Sannan zance na biyu kuma ya ce maimaita wanda Allah din yayi na ani ihbat littaukidi ne, kuma gaskiya ne. Haka dubbin sun shiga cikin misali. Amma na biyun na ukun nan cewa ihbatu na farko ɗin nan daga aljanna zuwa sama ta duniya babu nasi, da kuma sama ta duniya zuwa wannan doron ƙasa din shi wannan babu nasi akai shi. An fahimci alaƙa ko? Haka ya zo da shi duka ake. To nan da Allah ta'ala ya ce qul nahbidu jami'an, ku sakko gabaki ɗayan ku. Nan ma malamai sun yi saɓani da suwa ake. Shin da Adam da Hawwa'u ne kawai, koko da Adam da Hawwa'u da Iblis ne kawai? An bayyana wannan ko? Koko Iblis ɗin kawai ake nufi akai? To a nan wajen sai aka samu saɓani tsakanin malamai. Wasu sun tafi akan cewa Qulna ihbitu jami'an ɗin nan ana magana annabi Adam ne da ainihin Hawwa, zuriyatuhum kuma taba'an lahum, zuriyarsu kuma ta bi su. To abin da yake wasu suka ce a'a, ana magana annabi Adam da Hawwa'u da Iblis din. To duk abin da ya kawo wannan saɓani su ne ayoyi guda uku da lafazi mabambanta akan fuska ta an al-ihbaq din. Kaga wancan na farko da Allah ta'ala ya ambata, fa azallahum ash-shaytanu anha fa akhrajahum mimma kana fi wa qulna habitu ba'dukum li ba'din adu wa lakum fil ardi mustaqarrun wa mata'un ila hin. Da kuma wannan nabin nan, qulna habitu minha jami'an fa imma ya'tiyannakum minni hudan faman tabi'a hudaya fala khawfun alaihim wa lahum yahzanun. An bayyana haka duk wannan ihbitu ihbitu nan da sigar jam'i ya zo da anwawul jama'a, jam'i kenan ake. An bayyana nan ko? Da kuma inda Allah ta'ala yake cewa qala bida minha jami'an ba'dukum li ba'din adu, qala bida minha jami'an ba'dukum li ba'din adu, sai zo siga ta an tasniya mutum biyu. An bincin nan ko? Sanda kuma inda Allah ta'ala yake cewa qala habit minha fama yakunu laka an tatakabbara fiha fakhruj innaka minas sagirin. Allah ta'ala ce fa habit minha, ka sakko daga cikinta, fama yakunu laka, ba shi kamata gare ka, an tatakabbara fiha, ka dinga nuna girman kai a cikinta, fakhruj, ka fita, innaka minas sagirin, lalle kai kana daga cikin makaskanta. Kun ga lafazi guda uku ɗin, ihbidu lamirin jam'i, ihbita tasniya, ihbit ɗin nan shi kuma mufradi. To sai ake saɓani tsakanin malamai, wannan magana da wa Allah yake? Shin da annabi Adam da Hawwa'u ne kawai? Wasu suka ce eh, su bi ake magana ake. Wasu suka ce annabi Adam da Hawwa'u da kuma Iblis su ake magana ake. An bayyana wannan ko? Wasu suka ce annabi Adam ne da Iblis wa zawjatu taba Allahu, tana biye da su. An bayyana wannan? To wannan zancen farko sun tafi akan cewa annabi Adam ne da Hawwa'u khassa kawai. Allah ta'ala ya kawo damirul jami'i ne, amma kuma ana nufin tasniya, su bi ake magana ke. Dan dalili, annabi Adam da Hawwa'u su ne iyaye biyu na ɗan Adam, su ne iyaye biyu na ɗan Adam. Da haka mu zuriyarsu muna bin su ne akan wannan umarni da Allah ta'ala zai ba da. Wace wannan shine zahiri da ya zo a cikin Alƙur'ani. An bincin nan ko wa qul nahbidu ba'dukum li ba'din adu. Qul nahbidu minha jami'an imma ya'tiyannakum minni hudan faman tabi'a hudaya fala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Da haka sai suka ganin cewa lalle annabi Adam da Hawwa'u ne, kuma suka ƙara kafa hujja da wacce da aya din, qala bida ko qala bida minha jami'an ba'dukum li ba'din adu, duk ku sako ku biyun nan, ku biyun nan ku sako, sashin ku su zanto makiya ga sashi. Sai suka da haka da annabi Adam da Hawwa'u da su ake magana ake. An bin nan ko? Shi yake magana. Suka ce kuma aya ta ƙara nuni akan cewa man tabi'a hudaya fala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Su ake magana kenan annabi Adam da Hawwa'u. Shi din dama cin ya riga an gama da shi, tsinanne ne shi, la'ananne ne shi, an nisantar da shi daga rahamar Allah. Da haka ba buƙatan shi a aiko mishi da wani mai wa'azi, ba buƙata aiko da wani manzo, ba buƙata wata shiriya da yake buƙata, dama shi la'ananne ne shi duka ake. Da haka nan shi sa Allah ta'ala ce faman tabi'a hudaya wala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Da haka su din dai ake magana ake. An bincin nan ko? Kuma ƙarshen aya din, ƙarshen kissan annabi Adam da Iblis nan shine Allah ta'ala ya ce wallazina kafaru wa kazabu bi ayatina ulaika ashabun nar hum fiha khalidun. Aga ce wanda suka bi shari'a ta ba su da tsoro, ba su da bakin ciki. Waɗanda kusa kafircewa ayoyina, sai Allah ta'ala ya ce su ne ma'abuta wuta, za su dawoma a cikinta. Kake nan da ha'ilar annabi Adam ake magana, zuriyarsu tana biye da su. Suka ce wannan shi Allah ta'ala yake magana ake. Sannan kuma inda Allah ta'ala yake cewa ba'dukum li ba'din adu ɗin nan shine kiyayyar ta ake aukuwa tsakanin mutane, da gaba take aukuwa tsakanin mutane, da kuma mutane suke batar da junansu, malaman bid'a, mugayen malamai da suke yin wa'azi akan bata.
Su ake magana ake. Ba wai ana magana annabi Adam da Hawwa'u za su dinga ƙiyayya da junansu ba. Ana magana zuriyarsu za a samu tsakaninsu akwai ƙiyayya. Ba'dukum li ba'din adu, ma'ana zuriyarsu ke. Su tsakanin zuriyar annabi Adam akwai gaba, akwai ƙiyayya, sannan sashi kuma suna batar da sashi. Da haka su ake magana ake, ba Iblis a cikin wannan magana ne. An fahimci wannan ko? Sannan zance na biyu kuma sun tafi akan cewa annabi Adam ne da Hawwa'u da ani Iblis gabaki su ake magana ake. Sannan zuriyar annabi Adam tana bin su, ta ba Allah. An fahimci wannan ko? Shi ake magana ake. Dan dalili suka ce wannan adawa da Allah ta'ala ya ambata za ta auku ne tsakanin annabi Adam da Iblis da kuma zuriyar annabi Adam. So da Allah ta'ala na ta inna shaytana lakum adun fattakhizuhu aduwa. Lalle shi da maki ne gare ku, lalle ku riƙe shi maki. Da kuma inda Allah ta'ala yake cewa qul lakuma inna shaytana lakuma aduwwun mubin. Ashe ban ce muku lalle shi din maki ne gare ku bi ba, kuma mai bayyana iya gare ku. Haka nan gaba tsakanin annabi Adam ne, Hawa kuma da zuriyar shi ta ba lahu kenan, suna bin shi. Lalle za a samu wannan gaba da kiyayya tsakaninmu da anin shedan duka. Sannan kuma Allah ta'ala a wurare daban-daban ya karfa kiyayyen da za a samu tsakanin Iblis da mu mutane, ɗayan annabi Adam alayhi salatu wasalam. Sannan kuma Allah ta'ala ya ƙara da ya karfa gaba din, ya ƙara gayawa annabi Adam din, inna haza aduwwun lak wa li zawjik. Lalle wannan makiyinka ne da kuma matarka. An bincin nan ko? Li zawjik, matarka ne annabi Adam ko? Da ainihin matarka duka ake. An bincin wannan? To amma annabi Adam da ainihin Hawwa'u ba gaba tsakaninsu. Allah ta'ala ya halicci Hawwa'u ne don annabi Adam alayhi salatu wassalam ya natsu zuwa gare ta. Kuma Allah ta'ala ya sanya soyayya da tausayi tsakaninsu. Shine kamar yadda Allah ta'ala ya ce wa min ayati an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha waja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Yana daga cikin ayoyin Allah ya halitta muku daga kawukan matayenku. Daga jikin annabi Adam aka fitar da ainihin Hawwa. Wannan damirin da yake magana da annabi Adam ake magana, wa min ayati an khalaqa lakum min anfusikum azwajan, sai ce litaskunu ilaiha, dan ka natsu zuwa gare ta. Sai Allah ya ce waje Allah bainakum mawaddatan wa rahma, ya sanya muku tsakaninku soyayya da jin tausayin juna tsakaninku. Kake nan wannan gabar da ake magana ba'dukum li ba'din adu, ba ga annabi Adam da Hawwa ba ne, a ko dai ma misali kenan, tsakanin zuriyar annabi Adam ne da ani Iblis. Za a ɗoru da haka na ku sauko ƙasa kuna jin haushin junanku, kuna jin haushin shi, ya kwaɗaitar da ku, kun saba Allah, kun baro aljanna, kuma kun gane cewa wannan maƙiyinku ne shi. Duk umarnin da Allah ta'ala ya baku zai ƙoƙari ku koce wannan umarnin, duk halin da Allah ta'ala ya muku zai ƙoƙari kun aikata. Shi kuma abokin gabanku ne, saboda sanadiyan babanku ya sanya Allah ta'ala ya la'ance shi, ya tsine mishi, ya kore shi daga rahamar shi da kuma zamantakewa tsakanin shi da ainihin mala'iku. Da haka nan sashin ku da sashi za ku zanto makiya. An bincin nan ko? Haka nan zai koma. Amma inda Allah ta'ala yake cewa qala habida minha jami'an ba'dukum li ba'din adu. Qala habida ya kawo damirin tasniya. Ku biyan nan ku sakko daga aljannan gabaki ɗayan ku. Sashin ku yanto makiya ga ani sashi. An bincin nan waɗanda suke ganin wannan aya ɗin ko damirin nan ga annabi Adam ani Hawwa'u cewa tsakaninsu za su dinga anin gaba da juna ba zahiri ba ne, akwai ihtimali a cikin shi. An bincin wannan ko? Ko dai wa qala habida ɗin nan wannan damir ɗin ya koma zuwa ga annabi Adam da Iblis ɗin, ko kuma ya koma zuwa ga annabi Adam da ainihin iyalin nashi, zai ɗauka haka daga ake. Haka nan zai ɗauka. Haka akwai ihtimali a cikin shi, ba yanke ki ba duka ake. To sai malamai suka tafi akan cewa wannan adawa da aka ainihin ambata a ihtimalin farko in ya zanto wa qala habida minha jami'an ba'dukum li ba'din adu, muka ɗauki ihtimalin farko tsakanin annabi Adam ne da annabi Iblis, Hawwa kuma taba'un li Adam ne.
Muka ɗauki wannan a zahiri yake, zahir ne, a fili yake duka. Muka ce tsakanin Annabi Adam da Hawwa'u ne Allah ta'ala ki mana qala habida minha jami'an nan, dukkan ku aka ce ku sauko da Annabi Adam da Hawwa'u. Dalili kuwa, Annabi Adam shine asali na mutane, dan daga jikin shi ba aka fitar da Annabi Adam Hawwa'u din, sai ta ba Allahu ke. Shi kuma Iblis shine asali ga aljanu. Da haka gwagwarmaya ake tsakanin gidaje guda biyu. Shi sa Allah ta'ala ce qala habida minha jami'an ba'dukum li ba'din adu. Tsakanin wannan gidan da wannan gidan za ku zanto abokanan gaba tsakanin. Wannan a zahiri yake, wannan ihtimalin farko din. An bin wannan ko? A ihtimalin na biyu, in muka ɗauka qala habida minha jami'an ba'dukum li ba'din adu, muka ɗauka tsakanin Annabi Adam ne da ainihin Hawwa'u, to a nan akwai abubuwa guda biyu shi ma da malamai suka faɗi. A nan wajen qala habida minha jami'an ɗin nan, umarni ne Allah ta'ala ba Annabi Adam da ainihin Hawwa'u su sauko daga cikin aljanna. An bayyana wannan ko? Su sauko daga cikin aljanna. Me yasa? Dalili, tsakanin Annabi Adam da Hawwa'u su ne suke mubasharan wannan cin itaciya, suke mubasharan cin itaciya din. Muka ɗauki wannan ihtimal ne. An fahimci maganan ko? Su ne suka mubasharan wannan sabo din, cin wannan itaciya din. Dan kaga duk da mirin tasne Allah ta'ala yake cewa alam ana hakuma an tilkuma shajara wa qul lakuma inna shaytan lakuma adu mubin, lakuma lakuma ko wa qala habida minha jami'a. Ga su ake magana, su suka ci itaciya din daga kai. Ihtimal nabi ken shi yake ɗaukan wannan. Sannan abu na biyu kuma akan wannan, Allah ta'ala kuma a nan yana ba da labarin gabar da za ta auku tsakanin Annabi Adam da Iblis, Hawa kuma taba Adam ne. Wa qala habida minha jami'an ke. An bincin nan ko? Dan dalili kuwa, a can Allah ta'ala zo da damirin jam'i, wa qul nahbidu minha ba'dukum li ba'din adu, qul nahbidu minha jami'an imma ya'tiyannakum min hudan. Haka Allah ta'ala ya kawo shi damir ne jam'i, haka Allah ta'ala ya kawo. An bincin nan ko? Nan kuma ya kawo qala habida din tasniya, la budda Iblis na ciki. A wancan na jam'i yana ciki, wannan bi ma yana ciki. Kaga an a wancan na jam'i ne, to Annabi Adam da Hawwa'u da Iblis din, zuriyarsu mukin mun bi su. Wa qala habida kuma a nan Annabi Adam da ani Hawwa'u, sannan da Iblis, Hawwa'u kuma taba'an li Adam din duka. Dan kuma nan an ce ibida an wajen saboda Annabi Adam shine Allah ta'ala ya fuskantarwa wannan saban Allah da yi. Wa asa Adamu rabbahu fagawa sumashtabahu rabbuhu fataba alaihi wa hada. Ba haka ba ne? Misali kenan kai shi aka yi magana akan shi. Da haka tsakanin annabi shi Allah ta'ala ya fuskantar, ba a kira Hawwa'u ba, ba ita ma ta ci ta ci din duka ake. Daga kullun ita Hawwa'u din taba'an li Adam. Da haka tsakanin Annabi Adam da Iblis ake gwagwarmaya duka ake. Kuma tun asali ma Annabi Adam din shine sanadiyar la'antar Iblis. An ce su da kin su da duka ake. An bayyana wannan ko? Kuma kalli aya din haka ta zo a siyaki ne. Fa asa wa asa Adamu rabbahu fagawa summa ishtabahu rabbahu fataba alaihi wa hada qala habida minha jami'an ba'd. Haka an ta zo siyakin duka ake. Kake tsaka Annabi Adam ake magana da kuma wa kenan? Iblis din shi ake magana ake. Dan shi aka fuskantar wa sabo da lafazin duka ake. Shi ake magana ake. An bayyana wannan ko? Sannan kuma ƙarin fa'ida dai akan wannan har ila yau shine duk lokacin da Allah ta'ala zai ambaci ainihin adawa, yakan zo da ainihin damiri ne na ainihin jam'i. An bayyana wannan ko? Hakan ne yake ambata. A wancan na farko da ya kawo wa qul nahbidu minha ba'dukum li ba'din adu, haka ya zo da shi. Sannan kuma idan zai magana akan babu al-ihba'u, sakkowa din, ba adawa a ciki, wani lokaci ya amfani da miri na jam'i, wani lokaci da damiri na tasniya, wani lokaci kuma da ifradi. A wancan wa qul nahbidu minha ba'dukum li ba'din adu kenan ko? Wa qala habida minha ba'dukum jami'an kenan, ba'dukum li ba'din adu, shi ma haka ya kawo su duka ake. Haka Allah ta'ala ya kawo. Sannan kuma da wancan da ce qala habit minha fala yakun laka an takabbara fiha fakhruj innaka minas sagirin. Aka sauko, ana magana Ibn sauko daga cikin aljanna din.
Ba shi kamata ka zauna a cikin aljanna kana girman kai. Zaka nan fita daga cikinta, kana cikin makaskanta, kana cikin makaskantan halittun Allah, makaskantan bayin Allah, kana cikin wani. Sai ka zo da wannan duka ake. An bayyana wannan ko? Da haka nan duk inda ya zo da damirin can na jam'i da kuma damirin na tasniya, ana magana ne tsakanin Annabi Adam da Hawwa'u da Iblis, domin kissa din ta kiwo tsakaninsu. Ita Hawwa'u ta shigo daga baya ne, amma da ta tsakanin Annabi Adam ne da ani Iblis. Daga baya da aka halarci Annabi Hawwa'u ta shigo cikin kissa din duka ake. Wa qulna ya Adam uskun anta wa zawjukal janna. An bayyana wannan ko? Kaga ta shigo ciki kenan. Duk kissa din tsakanin take ciki duka ake. An bayyana wannan ko? In ya zo da siga ta an tasniya, wa qala habida minha jami'an ba'dukum li ba'din adu, ko dai ya zanto tsakanin Annabi Adam da matar shi, domin su ne muka bayani a baya, su ne suka yi mubasharan cin wannan itaciya, su ne suka gabato wajen aikata saban Allah din, har Allah ta'ala ya gaya musu wannan magana din. Ko kuma tsakanin Annabi Adam da ani Iblis, domin su ne iyaye guda biyu na wannan gidan da wannan gidan. Annabi Adam shine uba na jinsin mutane, Iblis kuma shine uba na jinsin aljanu. Sai aka musu magana duka su biyan duka ake. Zai ɗauki wannan duka ake. An bayyana wannan? Da haka nan wannan damiri na tasniya din ya koma ne zuwa ga Annabi Adam da Iblis, ba Hawa'u. An bayyana wannan ko? Dan su ne iyaye guda biyun duka ake. Sannan kuma wannan magana muka ambata din, dan shi Annabi Adam din shine shi ɗin ya samu yawa magana. Ya cewa Annabi Adam, alam adulluka ala shajaratul khuldi ko wal mulku la yabla. Shin bazan nuna maka bishiya ta dawama ba da kuma mulkin da baya tsufa baya karewa? Shi yake Annabi Adam yake idin fara daga shi ya fara. Sannan kuma da shi Annabi Adam ya ci, Hawa ta suka ci tare. Kisa Allah ta'ala ya zarki wa asa Adamu rabbahu fagawa sumashtabahu rabbuhu fataba alaihi wa hada. Sai ce qala bida minha jami'an ba'dukum li ba'din adu. Aga to misali kenan, su bi ake magana ake. Dan shuban ta kawo wancan damir ta sinja ɗin nan shi ake magana ake. Daka su ake magana. In ya zo da damir na jami'i, Annabi Adam da Hawwa'u da Iblis. Damir na tasniya kuma Annabi Adam da Iblis, Hawwa'u taba'al lahum ko ta bi su misali kenan ake. Hakan ne yake ako. Saboda shi dan shine ya ƙawata wa Annabi Adam da Hawwa'u wannan cin itaciya. Ko ya ƙawata wa Annabi Adam cin wannan itaciya din, ita kuma Hawwa'u taba'al li Adam din, da ka sai ya ci. An bayyana ko? Manufa dai a nan wajen shine ba mutum da aljani labari ta ɓangaren iyaye guda biyu. Mu mutane Allah ta'ala yana nuna mana akan cewa mahaifinmu Annabi Adam, ɗabi'ar ɗan Adam zai saba Allah. Sannan saba Allah nan yakan sababin shi shine Iblis, baban aljanu ke, maƙiyinmu ne shi. Maƙi ne mai bayyana gaba gare mu. Sannan kuma Allah ta'ala ya umarci mu riƙe shi a matsayin maƙi, kan mu riƙe shi a matsayin masoyi. Duk abin da ya suranta mana, ya kwatanta mana, kama amsa. Wannan shi ake buƙata hakan. Sannan kuma su aljanu asalin babansu la'ananne ne, tsinanne ne da wajen shi, da wajen Allah. Allah ta'ala ya la'ance shi, ko maki ne ga mutane. Da haka nan ba za su ban mu ainihin mu huta ba duka ake. An fahimci wannan ko? To sai Allah ta'ala bayan ya ce duk a sauko da Annabi Adam din, da Hawwa'u din, da Iblis, duk aka ce a sauko nan doran duniyar nan, wannan ƙasa ɗin nan. Sai Allah ta'ala ce fa imma ya'tiyannakum min hudan. Idan shiriya ta zo muku daga gare ni, sai yake magana ya ma'ashara man uhbida ila al-ardi, ya taron waɗanda aka sauko da su zuwa ƙasa min sama'i daga samata. Shine Annabi Adam da Hawwa'u da ani Iblis ne. An bayyana wannan shine al-Imam Abu Ja'far Ibn Jarir at-Tabari yake cewa imma ya'tiyannakum minni bayanun min amri wa ta'ati. Idan bayani na umarnina da da'ata wa rashadu ila sabili da kuma shiryatarwa zuwa ga ainihin hanyata da addinina ya zo muku, shine kinu ana wajen duka ake. Shi kuma Ibn Ashur a cikin tafsirin shi at-Tahrir wa Tanwir Yake cewa huwa bi ma'ana al'adu akhazahu Allah, shine ma'anar alƙawarin da Allah ta'ala ya riƙa ga annabi Adam. Wannan alƙawari din ya lizumci ƴaƴan annabi Adam mukin an yattabi'u kullu hudan, mu bi kowace irin shari'a ya atimu Allah, ya atimu min Allah, shari'a ta zo daga wajen Allah ta'ala. Lazimin mu ne sai da annabi Adam ya ɗauko wani alƙawari din, to mu ɗin nan lazimin mu ne mu ɗauki wannan alƙawarin, duk wata shari'a ta zo daga wajen Allah mu amshe ta, mu aiki da ita. Cewa wa anna man a'rada anil huda, duk mutumin da ya kauda kai daga barin wannan shari'a din, ya ati min Allah, da shirin ta zo daga wajen Allah, faqad istawjaba azab, ya cancanci Allah ta'ala mishi azaba. Da haka nan sai ya shafi duk wata shari'a ga baki ɗaya duka da Allah ta'ala zai aiko, lalle mu riƙe ta hannu bibbiyu duka ake mu riƙe wani, kar mu kauce daga cikin wani. Allah ta'ala sai kawo sharadi kowace irin shari'a, fa imma ya'tiyannakum min hudan, dan hudan na kira ta fi shar ta duk shari'a in ta zo muku daga wajena, lalle ku riƙe ta. To kuma a nan wannan shiryan ne za a samu gwagwarmaya tsakaninku da abokin gabanku Iblis, wanda aka sauko da ku da shi gabaki ɗaya zuwa wannan doron duniya ɗin. Nan za a samu gaba, za a samu gwagwarmaya tsakanin ku da shi, za a samu kokawa tsakanin ku da shi, don ya riga ya rantse lalle sai ya samu mabiya daga cikin zuriyar wannan mutumin da aka al'ance saboda shi ya yi wannan rantsuwa ɗin. To sai Allah ta'ala yake cewa faman tabi'a hudaya, duk mutumin da ya bi shiriyata, ai akhadha bihi, yayi riko da wannan shirin tawa din, tasdiqan bi akhbari, ya gaskanta duk wasu labarai da na ba da a cikin shiriyata a cikin alqur'ani, wa imtisalal ahkami, kuma ya aiwatar da hukunce hukuncen Allah, in umarni ne ya aiwatar da umarnin, in hani ne ya hanu. An bayyana wannan ko? Kaga ana wajen Allah ta'ala sai jingina shiriyar zuwa gare shi, domin shi Allah ta'ala shine kadai mai sharanta abubuwa, ba a yadda wani ya shar'anta wani abu in ba Allah ba, shi kadai Allah ne yake shar'antawa. Faman tabi'a hudaya, shari'a ce. Haka ba wani mutum da yake kawo wani abu a babin addini sai Allah shi kadai. Ba mai kawo wani abu a babin addini sai Allah shi kadai. Kamar yadda Allah ta'ala yake cewa shar'a lakum min ad-dini ma wasa bihi nuhan wallazi awhayna ilayka wama wassayna bihi Ibrahima wa Musa wa Isa an aqimu ad-dina wala tatafarraqu. Yana cewa shara'a lakum min ad-din, Allah ta'ala shar'anta muku addini ma wasa bihi nuhan, abin da yawa annabi Nuhu wasiya da shi, wallazi auhayna ilayka, da kuma abin da muka yi wahayin shi zuwa gare ka, wama wasaina bihi Ibrahim, da abin da muka yi wasiya da shi ga ani Ibrahim wa Musa wa Isa, ana aqimud din, lalle ku tsaye da addini, wala tatafarraqu fi, kada ku rarrabu a cikin shi. An bayyana wannan ko? Ka ku rabu a cikin wannan. Kaga ashe kenan shar'a lakum min ad-din, shar'anta wa Allah yake, ba mai yi sai Allah shi kadai, shi kadai ke wannan. Nace fa man tabi'a hudaya, wanda ya fi shiriyata. Har ma Allah ta'ala ya zargi mushrikai da suke an so addini a wajen wasu, inda kita amla mushraka shar'u lahum min ad-din ma lam ya'zum bihi Allah. Shin koko suna da wasu abokanan tarayya ne da suke shar'anta musu wani abu a cikin addini wanda Allah ta'ala bai izini da shi ba? Zaka shirin daga wajen Allah take zuwa, ba da wajen kowa ba da kakan. Ba wani malami, ba wani mala'ika, ba wani annabi, ba wani manzo da yake shar'anta abubuwa, sai dai Allah yana shar'anta a bakin manzannin, ba su ke kawo da kake. Isa Allah ta'ala yake ta walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil la akhadna minhu bil yamin summa laqata'na minhu wati. Da zai kirkiro sashin zance ya jingina mana ya ce mun ci, alhalin ba mu ce ba, da mun kama shi da dama tsananin kama, sanan da mun yanke mishi anillaka. Ana maganar manzo sallallahu alaihi wa sallam. Haka manzo Allah shi ma kanshi bai kirkiro wani abu na addini ba tare da amshi wahayi ba. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyuha. Sai ce faman tabi'a hudaya, duk wanda ya bi shari'a ta. Kaga da haka Allah ta'ala shi kawo shari'a, duk shar'anta Allah ke kawo. Babu wani abu za a ce wannan addini ne sai yana da buƙatar nassi daga cikin Alƙur'ani mai girma ko hadisi ingantacce daga wajen manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sannan ake samun zanto addini wannan abu. An bince nan ma Allah ta'ala ya ga wa annabi Adam da zuriyar annabi Adam din tun a wancan lokaci, fa imma ya'tiyannakum minni hudan faman tabi'a hudaya. Aga shi ke shar'antawa kenan. Takan nan ba a yadda annabi Adam ya shar'anta ba, shi ma bi yake, in an shar'anta ya amso ya kawo.
Haka duk sauran zuriyar shi annaba da manzanni su suke sharanta wannan abubuwa duka gabaki ɗayan su. An bin wannan ko? Haka za su ɗauka dukansu ake. Sai ce fala khawfun alaihim, babu tsoro a tare da su. Sai ce wala hum yahzanun, sannan kuma ba za su bakin ciki ba. Mana duk wanda ya bi wannan shiriya din babu tsoro tare da shi ranar tashi alkiyama, kuma ba zai bakin ciki ba ranar tashin alkiyama din. Haka Allah ta'ala ya ambata. Haka zai koma gidan da aka fito, gidan da aka fito zai ƙara koma cikin shi da sabuwar sura da sabuwar kamanni zai koma cikinta. Na ci sabuwar sura din ba maganan imtihani a cikinta, ba maganan cewa fala ta karba hazi shajara, komai za a ci. Shine suran da nake magana ake. An bin nan ko? To a nan wajen fala khawfun alaihim wala hum yazun. Al khawf ana ya zo marfu, fala khawfun da rufa akan qira'a ta jumhurin malami. Amma Yaqub daga cikin malaman qira'a shi kuma ya karanta da fata, fala khawfa alaihim, fala khawfa alaihim wala hum yahzanun. Wannan kuma wala khawfun alaihim wala hum yahzanun. An bin jannan ko? To duka waɗannan qira'un nan guda biyu suna da fuskoki kuma suna da ma'ana. To nan a qira'a ta jamhur wala khawfun alaihim din bin rufa nan mutamil zai iya ɗauka gana an yi nafiyu ne a nan, dan la ce nafiya lil jins, haka take zuwa nafiya lil jins. To nan in ta zo da rufa fala khawfun alaihim ɗin nan akwai ihtimali wajen nafi din, ko da zanto nafiyul jinsi, duk wani jinsi na tsoro babu shi, kowane irin tsoro, babban shi da ƙaramin shi, kowane irin nau'in tsoro babu shi gare su. Ko kuma ya ɗauki nafi fardul wahid, kore wani tsoro guda ɗaya, zai ɗauka guda biyun duka ana akwai ihtimali a nan. Kuma ƙira'a ta an alfatu fala khawfa alaihim wala hum yahzanun, ƙira'a ta Yaqub kenan ko? Nan kuma shi a nan duk wani irin nau'i na tsoro ya kore shi, ba ihtimali a nan. Wancan ƙira'an ta rufu akwai ihtimali, ko dai nafil khawf kulluhu duka jinsi ɗin shi, ko kuma ba'dhu ba duka ba. Shi kuma a nan na rufu na fataha ɗin nan, shi kuma nafil jinsil khawf kulluhu duka ake. An fahimci wannan bambancin ko? Ƙira'a kenan ake. To wannan bambancin ƙira'a din da ta zo ɗin nan na rufu'a akwai ihtimali, ko dai ya zanto ta kore duka jinsi na tsoro, ko kuma sashin tsoron, akwai dan sashi, akwai sauran tsoro kenan ai ko? Ƙira'a kuma ta fataha fala khawfa alaihim wala hum yahzanun, duk wani irin tsoro babu shi. Wannan sai sababa aka samu saɓani tsakanin malamai akan wannan ƙira'a din. Wasu malamai sun tafi akan cewa ran tashin alƙiyama duk mutumin da bi shiriya ta manzan Allah babu wani tsoro, tsoro mutlaƙan an kore mishi, babu shi, an kore dukkan tsoro gare shi, bai da wannan shi. Me yasa? Saboda Allah ta'ala na cewa fa imma ya'tiyannakum min hudan faman tabi'a hudaya fala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Haka Allah ta'ala ya ambata, babu wani. Domin inda Allah ta'ala ya ce innal ladhina qalu rabbuna Allah summa istaqamu fala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Lalle waɗanda suka ce Ubangijinmu shine Allah, summa istaqamu, suka tsaya akan hanyar Allah din, suka bi umurnin Allah, ba su amshi ba, suka nisanci abin da Allah ya hani akai, ba su kusance shi ba, sai Allah ya ce fala khawfun alaihim, babu tsoro tare da su, wala hum yahzanun, kuma ba za su bakin ciki ba. Domin inda Allah ta'ala yake cewa innal ladhina qalu rabbuna Allah summa istaqamu tatanazzalu alaihim malaika alla takhafu wala tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Inda Allah ta'ala yake cewa innal ladhina qalu rabbuna Allah, lalle wanda suka ce Ubangijmu shine Allah, summa istaqamu, suka tsaya akan hanyar Allah, tatanazzalu alaihim malaika, mala'iku za su dinga sassaukowa gare su, suna ce musu Allah ta khafu, kar ku ji tsoro, wala tahzanu, kar ku bakin ciki, wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun, ku yi albishir da aljanna wadda aka muku alƙawari za ku koma cikinta, za ku shiga cikinta da kaki. An bin jannan ko?
Sannan kuma Allah ta'ala ya ƙara cewa la yahzunhumul fazul akbar wa shallaqahumul mala'ikatu haza yawmukum alladhi kuntum tu'adu. Da haka nan baƙin ciki da razana mafi girma ba zai shafe su. Sai ce talaqahumul mala'ika, mala'iku za su dinga tarbo su, suna taro su, za su ce musu wannan shine yinin da aka muku alƙawari akan shi. An bayyana wannan ko? Kaga wannan shine hujjojin suna ganin duk mutumin faman tabi'a hudaya fala khawfun alaihim wala hum yahzanun, ko tsoro ko ɗaya ba su da shi, babu kuma bakin ciki tare da su wannan tashar kiyama, ba su da wannan duka. So sun bi shari'a, umurnin da aka ba da sun bi, hanin da aka yi kuma sun nisanta. An bayyana wannan ko? Wannan shine hujjojin su. Sannan zance na biyu, wasu daga cikin malamai suka ce muminai duk da sun bi shari'a din ta manzan Allah din, sun bi shari'ar da Allah ya saukar, za su samu ɗan wani yanki shay'un min al-khawfi wal faza, za su samu ɗan wani yanki na firgici za su same shi. Su ko wani sun ce ko ɗaya ba za su samu duka ake. Su kuma wa'annan sun kafa hujja da hadisin manzo sallallahu alaihi wa alihi sallam, hadisin Abu Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu, wanda Imam Bukhari da Muslim suka fitar da shi, a inda manzo sallallahu alaihi wa alihi sallam yake cewa yaqulu Allahu li Adam yawm al-qiyamah, Allah ta zai cewa annabi Adam ranar tashi al-qiyama, ya Adam, ya kai Adam. Fa yaqulu, sai ce labbaika, amsawarka, rabbana wa sa'adaika, ya ubangijin kuma arziki na gare ka. Fa yunada, sai a shelanta ayye kuwa a ce inna Allah ya amurka, Allah ta'ala na umurtanka ya kai Adam, an takhruja min zuriyatik, ka fitar daga cikin zuriyarka ba'asan wani yanki ilan nar, ka kai su wuta. A cikin zuriyarka ka ciro mana ƴan wuta ka kai su wuta. Haka Allah zai ce annabi Adam. Kana sai annabi Adam ce ya Rab, ya Ubangiji, wa ma ba'asun nar, kaso nawa ne na wuta, kaso nawa ne zan cire? Kala sai Allah ta'ala ya ce min kulli alfi, a cikin kowane mutum dubu, tisumi atin wa tis'ati wa tis'in, mutum a cikin kowane mutum dubu, mutum 999 su ne ‘yan wuta, ɗaya ne ɗan aljanna. Haka za ka dinga cirowa. An bayyana nan ko? To a wannan rana ɗin, fahina iza, haka manzo Allah ce a wannan lokaci tada'ul hamilu hamla, mai ciki za ta haifa cikin mace ne ta mutu da ciki tare da ita, ta mutu akwai ciki tare da ita ko? A wannan ranan za ta haife cikinta. Wa yashibul walid, ƙaramin yaron da ya mutu bai riga ya balaga ba zai yi furfura, wataran nasa sukara, za a ga mutane suna cikin halin maye, wa mahum bi sukara, ba su sha giya ba. Sai ce walakinna azaballahi shadid, sai dai azaban Allah ce mai tsanani. Sai suka ce an wajen akwai shay'un min al-fazi wal khawf, har ya sanya mai ciki ta mutu cikin ta kuma ta yi a tashar kiyama. Karamin yaro da ya mutu bai riga ya balaga ba ya furfura, mutane suna cikin halin mai, wannan bige wannan bige wannan, duk tsoron ne. Akwai shay'un min al-faza a wannan lokaci, akwai wani shay'un min al-faza misali kenan ake. Sannan kuma hadisin Aisha radiyallahu anha shi ma wanda Imam Bukhari da Muslim suka fitar da shi, shi ma ila yau. Manzo sallallahu alaihi wa alihi yana cewa innakum, lallai cewa ku mashuruna ila Allah, za a tara ku a gaban Allah, hufatan uratan ghuralan, ba ku da takalma, kuna tsarara, ba mai kaciya a cikin ku. Sai ce kama bada'ana awwal khalqin nu'idu, yanda muka bar farkon halitta haka za mu mai da halitta har zuwa inda Aisha take cewa ya Rasulullah, ya manzo sallallahu alaihi wa alihi sallam, ar-rijalu wan nisa yanzuru ba'dhum ila ba'd, maza da mata za a tada tsirara ba tufafi a cikin su, sashin suna kallon sashi, ya Rasulullah. Sai manzo Allah ya ce ya Aisha, al'amr ashaddu min an yahimmahum zalik, ai al'amarin ya tsanani da a ce wannan yana damunsa, ba za ma ki san wannan namiji ne kusa da ke Aisha. Kaga wannan akwai shay'un min al-fazai wal khawf a wannan lokacin shi suka ce. Kuma sai ƙara kafa hujja da inda Allah ta'ala ta la yahzunuhum al-fadl akbar, Alfazul akbar shine bai same su ba, amma asgar ba zai same su. An bin wannan ko? Zai same su duka ake. An bin wannan? To da hakan nan Imamul Qurtubi rahmatullahi alaihi a cikin tafsirin shi yake cewa wala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Sai sa laysa fihi dalil, babu dalili a ciki ala nafil ahwal yawm alqiyama, akan kore tsorace tsoracen nan da bala'o'in nan tashi alqiyama alal mu'minina, ga waɗanda suka wa Allah da'a. Ba a kore musu wannan, wannan bai kori gare su, saboda abin da manzan Allah ya anis Allah ta'ala da masu suka siffanta na tsananin abin da zai auku ranar tashi alkiyama. Sai ce illa annahu yukhaffifu al-mu'min, sai dai Allah ta'ala zai sauƙaƙa shi ga masu mai da'a. An bin wannan ko? Zai sauƙaƙa musu wannan abu. Wa iza saru ila rahmati, idan suka tafi zuwa ga rahama Allah, aljanna kenan, fa ka annahum lam yakhafu, kuma ba wani tsoro tare da su, za a sauƙaƙa musu alfazau al'akbar, Allah ta'ala zai cire musu shi. Amma shay'un min alfaza'i wal khawf za su same shi a wannan filin, don kowa ya samu wannan abin duka. Za shiga cikin halin firgici da halin tsoro, amma na mu'minai Allah ta'ala zai sauƙaƙa musu. Wala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Ba su da ainihin tsoro mafi girma, ba su dawwama a cikin tsoro mafi kankanta, ba su dawwama a cikin shi. Da ma tsoro mafi girma ba su same shi. Sannan kuma kankanin tsoron za su samu ba zai dawwama ba. Suna shiga cikin aljanna Allah ya kore musu shi duka ake. Babu kuma wannan abin duka. Haka za su rayu a cikin aljanna babu tsoro, babu baƙin ciki, babu kuma yankewa daga wannan har abadan abada daga. Hakan za su koma dukansu ake. Wannan shine albishir da Allah ta'ala yayi wa yaran Annabi Adam alayhi salatu wassalam. Yana su cewa duk mutumin da ya bi wannan shari'a din ga irin matsayin shi. Da kuma iya fahimta a nan wajen faman tabi'a hudaya imma ya'tiyannakum minni hudan, mana duk wani abu wanda yake aka ce addini bai zo daga wajen Allah ba, ba addini ba ne shi. An bayyana wannan ko? Sannan faman tabi'a hudaya, duk mutumin da ya bi wani abu a matsayin addini in ba a wajen Allah ya zo ba, to ba Allah baka samu ko a wajen Allah. Wannan alƙawari wala khawfun alaihim wala hum yahzanun bai hau kanka ba, dan ba Allah ka bauta ba. Shiriya ko a wajen Allah ka samu ba. Shiriyar ba a wajen Allah ka samu ba. Haka na a riƙe wayannan abubuwa ɗin da ya kawo a nan wajen. Na farko dai, a wajen Allah ake samu addini. Sannan kuma duk abin da za ka bi ka tabbata yana da nasin Qur'ani ko hadisin manzon Allah, an addini ne shi. In ka ɗauko wani abu manzon Allah bai karantar ba, ba shiriyar manzon Allah ba ne, kai tabauta ko shekaru nawa kai dan wuta ne kai. Da haka Allah ta'ala ya ambata. Mun za mu karanta a aya ta gaba insha Allah zuwa gobe mu ji su kuma suka fanɗarewa wannan din. Dan ne ya kawo waɗanda suka bi shari'a tukun. Dan zai kawo walladina kafaru wa kadhabu bi ayatina ulaika ashabun nar hum biha khalidun. Su ma ya za su kasance kenan akai ko? Wala Allah na aukuwa ko dai sun bi shari'a din, sun yi bauta a cikin addini, amma kuma manzo Allah bai karanta da wannan bautar ba. Ko kuma sun samo wata shari'a a wajen wani malamin su ba da wajen Allah ko wajen manzo Allah ba. To wannan sun shiga cikin wa'ancan sau na biyun. Za mu karanta a zuwa gobe kenan ko? Duk da mu karanta fa'idun za mu samu a cikin ayyuka zuwa abin da za mu karanta insha Allah zuwa gobe in Allah ya sa da an ce lokaci ya riga yayi ko insha Allah sai mu tsaya nan kenan zuwa gobe sai mu dora kai Allah ya sa.
Na'am, alhamdulillah, Allah ya saka mana da alkhairi ya amfana da mu daga abin da ake karantar da mu. Mai tambaya yake cewa duk da tambayoyi ne wajen guda shida a haɗa waje ɗaya. Akwai wanda suka yi da fatan baki aka gaya musu cewa akwai tambayan makamanciyar tasu a ƙasa. To na tattara su waje ɗaya ne da ma'anarsu. Suke cewa assalamu alaikum, Allah ya sanya albarka a cikin rayuwarku, ya ƙara muku sabati da juriya akan tafarki madaidaici. Malam, menene mahangar shari'a game da da'awar haɗakar addinai wato interfaith? Wani kuma yake cewa shin akwai kamanceceniya ko dacewa tsakanin Hilful Fudul da aka yi a garin Makka kafin hijira Ko kuma yarjejeniyar zaman lafiya da aka yi a garin Madina tsakanin Annabi da Yahudawa da tsarin interfaith? Wannan da shi ne abin da tambayar ta kusa.
To, maganan interfaith an sha gwagwarmaya a cikin shi, wasu ma daga cikin 'yan uwa sun yi rubutu don mai da martani a kai, sun turo mana, mun duba, mun gani, mun ba su, sun yada a cikin Facebook daga ake. Sannan kuma yan uwa da yawa sun mai da martani akan wannan aƙida din da ake ta cece ku ce akan ta a wannan lokaci can baya kenan ake. Kuma sai nake ganin wannan bayanai da suke yan uwa din ya gamsar duka ake. Wannan da ata interfaith da an riga an tambaya yanzu, da wata interfaith da awace wacce take tana da asali. Yanda ya ambata mai tambaya ta biyu, maganar Hilful Fudul a garin Makka, an samu ma daga cikin mushrikai lokacin da manzon Allah ya zo ke yin da'awa, suka nemi manzo sallallahu alaihi wa alihi sallam wannan Qur'anin da yake ambatan Lata da Uzza ya tafi da shi, ya kawo wani sabon alƙur'anin, ko kuma ayoyin da suke ciki da suke ambatan Lata da Uzza nan ya canja su. Min da Allah ta'ala yake cewa qala alladhina la yarjuna liqa'ana ati bi qur'anin ghairi hadha aw badilhu qul ma yakun li an ubaddilahu min tilqa'i nafsi in attabi'u illa ma yuha ilayya inni akhafu in asaitu rabbi azaba yawmin asim. Wa qala alladhina la yarjuna liqa'ana, lalle waɗanda ba sa ƙaunar haɗuwa da mu suka cewa manzo sallallahu alaihi wasallam ka zo da wani alƙur'ani wanda ke ba wannan ba, ko kuma ka canja shi. Sai Allah ta'ala ke cewa manzo Allah ka ce musu ba shi kamata gare ni an ubaddilahu min tilqa'i nafsi, in canja shi ni gaban kaina, in attabi'u illa ma yuha ilayya, kawai ni ina bin abin da aka mun wahayi ne shi ake. Sannan kuma ina jin tsoron in na saba wa umarnin Ubangiji na azaba ta wani mai girman gaske. Kaga na shine interview misali kenan ko? Na farko dai, ko dai a samu haɗaka mu zanto iri ɗaya mu da kai ya Muhammad, ka tafi da alƙur'ani nan duka, ka zo da wani alƙur'ani daban wanda yake ba magana ambatan lada da a cikin shi. In kun ba ka tafiya da wannan alƙur'anin ba, ayoyin da suke ciki kake karanta suke tamu da hankali ka canja su. Har ma da sai zai ci manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo a bautawa gumaka na mako guda ko su kwanaki, su kuma a haɗu a je a bautawa ainihin Allah na wasu kwanaki su ma haka. Shi ne aka saukar da wancan aya qul ya ayyuhal kafirun har zuwa ƙarshen lakum dinukum waliyadi. Aka saukar da wani, aka ta biyo wannan kenan ake. To wannan mushrikai kenan. Haka nan ma an samu daga wajen Yahudawa da Nasara, su ma da suke buƙatan lalle musulmi bar addini shi dawo zuwa ga ainihin addininsu. Wadda kasir min ahli kitab la yuraddunakum min ba'di imanikum kufaran hasadan min inda anfusihim min ba'di ma tabayyana lahumul haqq. Wadda kasir min ahli kitab, dewa daga cikin Yahuda da Kirista sun so su mai da ku kafirai bayan kun imani, hasdan min inda anfusihim, hasada daga wajen kawukansu, bayan kuma sun san addinin ku gaskiya ne, bayan shari'a ta bayyana gare su, bayan gaskiya ta riga ta bayyana gare su, sun san da wannan, suke buƙata haka su mai da ku ta hanyoyin haɗaka, ta hanyoyin sassauci da abin da ya kama da wannan, sun so su yi haka ne. Amma a wancan lokaci mumine ba su yarda da wannan tsarin, har ma suka fara nuna cewa addinin musulunci ba shi ba ne daidai, ba mutumin da zai to shiryayye sai an to ba Yahudi ko ya zanto Kirista. Wa qalu kunu hudan aw nasara tahtadu qul bal millati Ibrahim hanifa wa ma kana minal mushrikin. Suke cewa ku zanto Yahudawa ko ku zanto Nasara za ku shirya, mana in ku zanto musulmai batattu ne ku. Sai Allah ya ce ku ce musu bal millata Ibrahim hanifa wa ma kana minal mushrikin. Addinin Annabi Ibrahim shine in mutum ya bi shi ya shirya, ya rabauta, shi bai zanto daga cikin mushrikai ba shi. Har suka kawo daga ake ba su ma tsaya nan ba, suke magana cewa babu yanda za a yi wani shiga cikin aljanna sai in yanto bai ko kuma Kirista. Wa qalu lan yadkhul aljannata illa man kana hudan aw nasara, ya ce tilka amaniyu hatu qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Sai Allah ta'ala ce bala man aslama wajhahu lillahi wa huwa muhsin Falahu ajruhu inda rabbi. An bayyana wannan ko? Haka Allah ta'ala ya kawo. Mutumin da ya miƙa wuya zuwa ga ainihin Allah, yana mai kyautatawa, yana da ubangiji shi, ba sai ya mutu bai Yahudi ko Nasara ba. Da haka duk wanda suka kawo shi duka ake. Haka marhalan ta koma duk wannan nau'in interfaith, a ɓata addinin ku, a samu rashin kishin addinin da kuma rashin kyamar Kiristoci din da Yahudawa, ko kuma rashin nuna kyama ga masu wani addini ba Musulunci. Duk wannan abin ne, in ma baka zanto Kirista din ba, za a ce maka kyamar addini ne, a ce maka kyamar su ɗin su kansu duka. Wannan dai tafarki na Annabi wa bada bainana wa bainakum al-adawatu wal baghdha abadan ko hatta tu'min billahi wahdahu. Duk a cire maka wannan abu, a cire wannan. An bayyana wannan ko? To wannan shine marhalan farko ta interfaith. Marhala ta biyu kuma, bayan karewar al-qurun al-mufaddala, lokacin da aka samu mulhidai da sunan musulunci, ma'abota ilmul kalam suke ganin cewa ai addinan nan da ake magana ake, addinin Kiristanci da Yahudanci da Musulunci, daidai suke da masababin nan guda huɗu na addini, na Malikiya, Shafi'iya, Hannafiya, duk ɗayan duka ake. Da haka duk suna kan shari'a, sai dai inda ka taso, in ana Hannafiya ne kai Hannafiya, inda ana Malikiya kai Malikiya. To shi ma in kana inda kake Kirista ne kai Kiristanci, in kai Yahudanci musu kai duka ta kanka da misali kenan ake. Haka suka yi, malamai suka yaƙe su. Amma kuma daga baya aka samu wanda suke danganta kan zuwa ga addinin Musulunci, kamar wasu malaman sufaye, suka rungumi wannan aƙida, suka riƙe ta hannu bibbiyu. Wannan shi suna yi ambata a cikin Majmu'ul Fatawa, mujalli na 4, shafi na 204. Irin kamar su Hallaci, wanda ke Hallaci ɗin nan an kashe shi a matsayin yayi ridda, aka kashe shi. Irin su Ibn Arabi Abba'i As-Sufi, irin su Ibn Sab'ina, irin su Tilmisani, irin su Ibn Yahud, duk wa'annan wanda suke cewa duk abin da kar kake bauta Allah ne shi, duk abin da kaga wani yake bauta Allah yake bautawa, da haka duk ɗaya ake, kuma duk wuri za a nufa, ba magana da kici. Kai dai ka ya samu sa'a ne ka zo kana bauta Allah, shi kuma ya taso gidan ake bauta itace, wancan kuma ya taso ana bauta a rana, duk Allah ne ga baki ɗinsu. Shi yake magana cewa da kare da alade duk alloli ne, suke faɗin waɗannan abubuwa daga aka duk wanda su zo da waɗannan suka ɗauki wanda suka shigo su yi addini. Haka wannan aƙida ta ainihin wahdatul wujud da ittihadiyya da hululiyya, duk aƙida ta ainihin interfaith, duk aƙida ta interfaith daga baki ɗaya duka haka suke. An bayyana wannan ko? To sannan kuma marhala shi ta uku shine marhala ɗan za mu da ya shuɗe, ƙarni na 14, ƙarni na 14, wanda yake a shekara ta 1964, faɗin Paparoma a Vatican, cocin Catholic suka ƙirƙiro da ƙungiya ta ainihin interfaith ɗin, suna kiranta Pontifical Council for Religious Dialogue. A ƙirƙiro da wannan duka. To a nan wajen kuma sun ribanci wasu daga cikin musulmi, kuma irin su Jamaluddin Al-Afghani da ɗaliban shi Muhammad Abdu, suka yada wannan abun a cikin ƙasashen musulmi. Wannan ƙungiya ta interfaith ɗin suka yi wannan abu. To daga baya Jamaluddin Al-Afghani, a wancan Muhammad Abdu, da kuma wani Mirza Sha Al-Irani, wanda ke shi musulmi ne ɗan Shi'a, ya yarda kuma Kirista, daga baya cikin addinin Musulunci, suka haɗa kai da Muhammad Abdu, suka kafa wata ƙungiya da suke kiranta Jam'iyyatu Ta'alif wa Taqrib. Interfaith ɗin kenan, jam'iyya na lallashin zuciyar juna da kuma kusanto da juna, ko da wannan bai dawo musulmi ba, wannan bai koma Kirista ba, a dai samu ɗan sassauci da duka ake. Kar ka dinga tokana na, ni ma ina tokanan ka, kada a yi hakan. Su suka zo da wannan, aka samu wannan abu, wannan abin ya fara shi ma.
Da kuma har zuwa zamanin da ake cikin shi a yanzu. Hakan nan shi ma abin yanzu. Sun zo da sunaye daban-daban yadda ake samu shi. Suna kiran shi at-tauhid bainal musawiyya wal isawiyya wal muhammadiyya. Haɗewa tsakanin masu ba Annabi Musa da Annabi Isa da Annabi Muhammad, a haɗa su tsakanin su duka. Shine at-tauhid kenan bainal musawiyya wal isawiyya wal muhammadiyya. Haka za a ɗauka. Sannan suna da an adda'awatu ila taqrib bainal adyan, ko at-taqarub bainal adyan, ko nabzu ta'assub addini, duk sun sa suna, ko al-ikha'u addini, duk sunan ne duka ake, ko kuma majma'ul adyan, duk sunan ne suka sa wannan sunan duka ake. To hadafin wa'annan kungiyoyi din duka da ake cikin su a cikin zamanin da muke cikin shi a yanzu, suna diwa duka ake. Hadafin su sun yi tunanin a samu bugu mai kyau na haɗakar Attaura da Injila da Alƙur'ani a bugu littafi ɗaya hakan da a haɗa su. Sannan kuma a makarantun jami'o'i, toshin jiragen ƙasa, jiragen ruwa, jiragen sama, a gina coci da masallaci da rubutan Yahudawa a gini ɗaya hakan, nan ƙofa wajen musulmi, nan wajen musulmi, wanda haka a yi haka ne duka ake. Duk dai an samu wannan, duk a samu wannan abu. An bayanci wannan, haka suke so a yi, kuma wannan shine aikin da suke yi. Ko da kai ba kuma Kirista ba, Kirista bai zanto musulmi ba dai, a samu ɗan sassauci tsakanin a ce maka kishi da kyamar shi, shi ma a ce da kyamar shi a cikin zuciya, amma wanda za ku cuta shine musulmi. Daga baya baya a 2012 an kafa ita ma wata center da ake kiranta King Abdullah bin Abdulaziz International Center for Interreligious and Intercultural Dialogue. Suna kiranta KAICIID, King Abdullah bin Abdulaziz International Center for Interreligious and Intercultural Dialogue, wanda take da headquarter a Vienna, babban birnin Australia, wanda ke haɗakar ƙasashe guda uku, da Saudiya da Australia ɗin da kuma Spain. Aka kafa wannan ƙungiyar, ta nan a wajen duka ake. Sun sa hannu akan treaty, wata yarjejeniya ta gudanar da wannan ƙungiya ɗin. To a 2019 Saudiya duk ta ce da duk wasu yarjejeniya da aka yi, suna haƙuri akan abu. Daga ciki, duk wani laifin da mutum ya yi ka a kashe shi, sannan a ba mutum yanci duk abin da ya ga daman yi, duk addinin da ke so a bashi dama yi. To a nan 2019 Saudiya ta kashe wani yaro da ya cancanci kisa a Saudiya. Da haka nan sai aka yi bore a Biyana ɗin. 'Yan majalisun Biyana suka kaɗa ƙuri'a, wannan headquarter ta wannan King Abdallah bin Abdulaziz ɗin a cire ta a wajen ta interview ɗin duka a garin. To ba a cire ta ba sai a 5 ga watan March 2021, last year kenan, sai aka cire ta. To amma yanzu ana cigiya wata ƙasa take buƙatar a mai da headquarter garin. To da ka interfaith dukka manufan kenan duka ake. Ba wani abin da yake cikin shi. Kuma ka kalla dialogue ɗin suka ce ana yi, ba a yi. In dialogue ɗin ake yi, a yi irin na Ahmad Deedat, a samu wani a zauna, a samu wani faso a zauna a tattauna, a gaya musu kurakuran da yake cikin addinin su. Ai shi Ahmad ta sanadiyan shi tattauna ɗin an samu su mai dewa sun musulunta, an samu haka na misali ke. Amma shi wani ba a wannan abu, kuskure, ba gaskiya ba ne. Sannan kuma shi wannan professor na Sokotan da yake maganan ya kawo wannan ƙungiya din, zaka ɗauka cewa kamar headquarter tana Saudiya ne. Kan ya faɗa a cikin audio ɗin shi, ya ce shi ma sun gayyace shi ya taro har su uku. To tana Vienna ne, Australia, a nan headquarter take duka ake. Sannan kuma da ya kawo maganar hilf fuduli da aka yi, ba akan addini ba ne, akan wanda ya zalunce ni a kwato haƙƙin shi. Sannan yarjejeniya tsakanin manzo Allah da Yahuda a garin Madina, shi kuma wannan sha magana addini ba ne. Idan an kawo wa Yahudawa hari, manzo Allah sai suna ƙasa ɗaya zai agaza musu, in an kawo mushi su agaza mushi, kuma a zauna zaman lafiya, ba ganin addini ba ne. Shi ko wannan ana buƙatar duk wata ayar take maganan Yahudawa, ka san yanzu ba yana cikin interview ba wai kaka kira Kirista kafiri sai da kashi ahlul kitab, interview duka wannan abu.
Kai kira shi kafiri bayan Allah ta'ala ce lam yakun alladhina kafaru min ahli alkitab, kafirai Allah ta'ala ya kira su. Laqad kafara alladhina qalu inna Allah salisu salasa, Allah ya kira su kafirai. Wai ka ce kafirai, ka kira su ahli kitab, duk interfaith ne wannan abu duka, duk interfaith ne wannan abu. Amma a Madina ba haka nan. Duk a cikin Madina aka saka da duk ayoyin nan na Yahuda da Nasara, ba a yi sassauci akai. To na za a ce wani ɗaya suke da wannan abin duka, wannan ba gaskiya ne, ƙarya ne, kuma cin amana ne duka, ba daidai ba ne misali kenan. An bayyance wannan ko? Da haka magana in tafi ɗin abu ne da faɗin gaske, kuma tarihin yana da yawan gaske, hatsari yake da shi ƙwarai da gaske misali kenan, kuma zalunci ne gaskiya, kuma musulunci za a cutar. Amma irin haɗakan da ke tsakanin ahalus sunna da yan bid'a, wanda ake cutarwa shine ahalus sunna, dan zai dan sassauci, bai ganin kyamar yan bid'a din, kuma zai sassauci da abubuwa da yawa shi ma akan sunna shi. An bayyance wannan ko? Wannan shine da a taƙaice insha Allah ko lokaci ya riga ya nisa. Subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.